Mu ba adalci aka yi mana ba a wannan gyaran da ake yi.
Duk shekara muna fama da matsala ta ambaliya, amma ba mu taɓa ganin abun da ya tayar mana da hankali ba irin wannan lokaci.
Magana.
A duk shekara idan aka ce ma damuna ya yi, to akan samu ambaliyan ruwa a wasu guraren. Kigoro da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna sun samu ambaliyar ruwa da ya shiga gidajensu.
Sunana Hajiya Maryam Kadashi. Gaskiya a yanzu dai muna fama da maganan flood na ruwa a yanzun nan.
Me kawo ambaliya?
Ambaliyan ba ce ba a samu ba shekarun baya, amma abin da ya kama daga shekara 2 da ya wuce ba ma samu. Yanzu abin da ya biyo mana baya, akwai wani gyara da aka kawo ake yi. Gyaran nan kuma mu gaskiya mu ba adalci aka yi mana ba a wannan gyaran da ake yi. Gyaran nan ya kamata ko za a yi babban rafi ya kamata a je a yi shi, ba inda ruwa ke bi ke wucewa ba. Aka je aka haka rami a gurin nan, aka mai da shi ya yi faɗi, ruwa ya zo yana buwayen mu a ciki. In ka shiga yanzu nan ɗakuna na duka ɗaki na kaya na a ijiye yake, saboda unexpected zai kara dawowa. A yanzu nan ma ya kara dawowa, ya buwaye makotanmu. Yanzu ba kowa a area ɗin. Gaskiya muna cikin wani hali, yan uwanmu suna cikin wani hali a yanzu nan.
To ga nan dai an ce mana wai ruwan sama ne, amma muna ganin cewa buɗe dam ne ya kawo mana wannan, kuma kullum kara buɗewa suke. Kuma ga nan an ce ana yasa zai yi mana maganin abu, muka gani kuma har yanzu gidan jiya ne, ya fi ma tsanani yanzu, tunda yanzu ya zo sau biyu a wannan ranar. Shekaran jiya wancan ya zo, ga nan ya dawo kuma.
To shin wannan yasan da ake shine ya haifar muku da wannan?
Muna ganin shi ne, tunda wanda ke abun nan mai zai ce, tunda an ce maganin ruwan zai yi, kuma muna gani ga ana yasan kuma ga ruwan na zuwa, to me za mu ce?
Gwamnati ya zo a taimake mu akan wannan rafin, domin mun ba ma jin daɗi da ruwa ke shiga da mu nan sosai. Kamar kankiri ko a zuwa kankiri nan a shirya duk yashi ne yake a cikin baban rafin tukuna. Da su shirye shi, ai abin zai iya ba su hanya su gyara su yi concrete a nan. Domin yanzu wannan abin suke gyara ɗin nan kamar suna kara flood ne.
Sunana Dennis Audu. Amma dai shekaru 2 da ya wuce babu ambaliya.
Yanzu me kawo?
To akwai wani gyaran da suka yi a nan wurin. Na gan kamar shi ne. To abin da ya kamata su yi ba yi ba, an dai shiga cikin rafi, ba rafi ba ne, gefe gefe nan ne ya kamata su gyara mana.
Muna neman agaji daga hukumar gwamnati masu kula da ruwa, da sa Inland Waterways da kuma